Malam, sai tambayar mu ta gaba insha Allah. Tambaya ta gaba ta hito na daga Agadez. A mai tambaya yake tambaya cewa malam, mata ce aka aura, a auri wannan mata, ashe matar tana da ciki.
Irin ta shi kenan.
Eh, matar sai ciki ya bayyana, wannan da ya aure ta sai kawai dole kenan ya sake ta. Bayan ya sake ta ta aihu, sai kuma ya zo aka ɗama aure da ita. Ana nan zama auren kuma sai zama ya kasa, ya saki wannan mata. To shine yake tambaya wai wannan mata idan za a lissafa ta hayya wai kamar saki, wai saki nawa ya kyauta a lissafa ko kuma a'a saki guda ne ko biyu, shine yake tambaya akai.
Na'am. Wato irin wannan tambaya kenan ta jiya. Tambaya kenan daga Alai Sulaiman Agadas ko? Su dan su sun kai wannan tambaya. Babu shakka tun da ya aure ta da ciki sanannen abu ne aure ya walwale babu shi. Ana fahimta ko?
Na'am.
Yawwa. Don haka tun da ya aure ta da ciki aure babu shi, to yanzu shi kenan sai ya bari kuma ta aihu ko?
Eh.
Da ta aihu kuma sai zo ya aura.
Na'am.
To ya aura kuma suna nan sai ya sake ta ko?
Eh, zama kasa sake ta.
Yawa ya sake ta. Shi ne ke tambaya to saki na nawa ne?
Eh, shi yake tambaya.
A ai can wancan auren babu shi. Na'am. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
A tambaya ta hito daga wani bawan Allah Salihu daga nan gidan zage yake tambaya, malam mutum ne ya auri mace. Bayan ya aure ta aure ya ƙare sai ya saki wannan matan. Bayan ya saki wannan matan ƙarshen saki ashe mace tana da yofi.
Ku dai mutane sai magana saki, sai magana saki.
Tana da yofi. To yofin nan da gare ta ita ta dai ɓoye, sai wani namiji ya zo ya aure ta. Da ya aure ta sai yohi ya bayyana gare shi kawai yanzu matar da ya aura tana da ciki, sai wannan aure ya lalace. Bayan aure ya lalace yanzu mace ta taho gida bayan ta aihu. Yanzu shin aihuwan nan da ta yi da kuma duhulin da wancan bawa Allah ya yi da ita saboda aurenta ya yi, wai shi yanzu tana iya halitta ga tsohon mijinta mai saki uku ko kuma a'a har yanzu wutan na nan?
Wannan ai wata hila ce ko? A hila ce. Hila ce. Ai bai yiwa ne. Shi da Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsara sakin aure. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. Nan khul'i kenan. An gane ko?
Na'am.
To in an ka tsallake wannan daga can marrata ne saki biyu wanda Allah ba da dama yake da dama ya dawo da ita, yayi ɗaya yayi biyu. An gane sai an ka gitto da hul'i, shi ko hul'i malamai da yawa sun tayi akan cewa ba sakin aure ba ne, walwale aure ne. To ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bih tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Gaba sai ce fa in talaqaha ta taliqatan thalithatan kenan ko at-talaqu thalith. In ya sake sakin ta na uku bayan ya mata na ɗaya yayi na biyu ya dawo da ita ya sake sakin ta na uku shine fa in talaqaha at-talaqu thalitha ko at-talaqu thalithu. An gane?
Na'am.
Fala tahillu lahu min ba'd. Daga nan ba za ta sake halitta gare shi ba a matsayin matar shi. An gane? Bayan wannan saki na uku hatta kaga harfi na gaya hatta tankiha zaujan gairahu har sai lokacin da ta auri wani namiji wanda ba shi ba.
Zauja.
Shi kuma annabi ya ce hatta ya zuƙa usailataha wa ta zuƙa usailatahu.
Na'am.
Kinayatun lil jama'a har sai in sun sadu da juna, in ba sadu juna ko ta auri namiji 100 bayan ƙare aurenta su da mijinta ta auri wani namiji domin ta koma da mijinta, ba a yi kwanan aure ba, ba a yi abin nan bai sadu da ita ba, ta ce mai ga sadaki ne ban aure, ya amsa sadaki ne an kai hul'i, har yanzu ba ta halitta ga wancan tsohon mijin nata. In namiji 100 suka aure tana masa haka nan sai an zo a yi kwana aure kwana biyu kwana uku ta ƙi ta sadu da shi, ta ce mai ga kuɗinka ba na aure, iya amsa abi ne, har yanzu wahala kawai take yi. In ta sake ta koma wannan miji zina kawai za su yi.
Hatta ya zuqa usailataha wa tazuqa usailatahu, in ji annabi.
Mm.
Ana fahimta ko?
Na'am.
A dalilin haka wata baiwar Allah ce mata ainihin wato Rifa'atu. An gane?
Mm.
Auren su ya ƙare su da Rifa'atu.
Na'am.
Sai ta auri Zubairu. Kawai sai ta ji ta kai ƙara wajen ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ni mijin ɗan Zubairu kashi kashi baya, kamar tana nuna bai biya sama da buƙatar ta.
Mm. Na'am.
An gane ko? Tana nuna ba wani abu ke tare da shi ba, tana kankantar da abin da ke tare da shi na halitta. Har sai da Annabi sallama ya yi murmushi, Abubakar yana nan, Umar yana nan, suka ci amma ke baki daga kunya, baki jin kunya gaban Annabi ke faɗin magana wannan magana?
Na'am.
Sai Annabi ce na gane dai turidina an tarji'i ila Rifa'at, ila Rifa'a.
Mm.
Na gane kina son ki koma zuwa wajen mijinki Rifa'atu. Annabi ce la, bai halitta ki koma wajen shi hatta kaji hatta ya zuƙa usailataki wa ta zuƙa usailatahu.
Mm.
Shi wannan mijin naki Zubairu har sai bi ma'ana sai in kun sadu da juna yannan. Kaga Annabi bai ce har abada baki halitta ba.
Mm.
Bayan sun sadu da juna in saki ya abku ko ta ce ba ta aure ta bayi sadakin shi an kai hul'i ko ya sake ta, ta halitta in ta kare idda ta koma da tsohon mijinta. An gane?
Mm.
Saboda auren ya kare. Amma wangana ku Malam Salihu ya sake ta saki na uku, ashe kuma da ciki, bari mu koma a kansa.
Da ciki. Mm.
Kaga mai Bukhari ya hidda babu ya ce babu man ajaba sa'ila bi akthara mimma sa'alahu.
Mm. Na'am.
Fa'ida kenan, haka annabi ke.
Mm.
Mai Bukhari ce wannan babi abin da ya karanta suwa mutumin da ya ba wanda ya masa tambaya ya ba shi amsa he da abin da tambaye shi. Man ajaba sa'ila bi akthara mimma sa'alahu. To shi sa kuma wani lokaci sai a tambayi mu abu sai mu tsallake abin da aka yi mun tambaya, sai mun ka abin da ba a tambaya saboda fa'idar da ke rataye da wancan, sai mu dawo akan abin da aka yi tambaya.
Na'am.
Tambayar ku shi ya sike ta suke na uku kuma da ciki.
Da ciki.
Abin bai bayyana ba sai ta zo ta yi aure.
Ta auri wani.
Ta aure na namiji.
Mm. Ya kwanta da ita kuma.
Ta yi auren shi ya kwanta kwana aure irin wanga da man gaba na amsa ko sai ga ashe tana da ciki.
Eh. Eh.
An yi koda an yi kwanan aure, wannan kwanan aure da an kai batilun ne, bai halitta ta ga wancan miji. An gane?
Mm.
Da ya gane ashe tana da ciki sai an ka walwale aure ko ba haka ba?
Eh, eh.
Yawwa. To kuna nan yanzu tunda an gane ainihin tana da ciki ya sake ta, an bi mana an walwale auren, yanzu in ta aihu sai ta koma wajen wancan miji ko yaya?
Eh, miji shine.
A'a, har yanzu ce an kai sai ta yi aure, aure sahihi.
Mm. Mm.
Ba annikahul fasid ba, sai ta yi annikahu sahih.
Mm.
Aure wanda abin da ake ce ma aure shari'a ta yarda shi. Shari'a ba ta yarda auren mace da ciki ba. An gane irin kamar haka ɗin ga. An gane ko?
Mm.
Yau kenan a nan ba ta halitta ko ta ko wancin ya walwala ke aure da ita, yanzu in ta aihu har yanzu kuma sai ta jira in ta samu wani miji ya aure ta, in ya sako ta ta halitta ga wancan miji na farko. Ana fahimta ko?
Na'am.
Saboda ba a aure kamar da makaranta ba a aure da ciki.
Mm.
Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ma'ahu walada ghairihi.
Mm.
Wannan wata ruwaya man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ghayra fala yasqi garsa ghairihi.
Garsa akhihi gairihi ko akhihi.
Yawwa kenan duk wannan yana nuna ban da ainihin wannan ittifaqi na malamai gaba ɗaya, mazhaba gaba ɗaya mazahib, cewa mutum haramun ne ya aure mace da ciki kuma ya sadu da ita. An gane?
Mm. Eh.
Haramun ne a ƙarƙashin wannan hadisi saboda Annabi ya hana ka auri mace da ciki kuma za ka sadu da ita, za ta dan zai amfani da ainihin maniyin ka ne, zai sha maniyin kuma a matsayin vitamin gare shi.
Mm.
Ittifaqi na malamai gaba ɗaya haramun ne mutum ya aure da ciki, ya aure ta da ciki ya sadu da ita. Inda malamai suka yi saɓani suka kasu kasu biyu, wani sun ka tai akan cewa ya halitta ya auri mace da ciki, ana fahimta ko, wanda an nashi, amma wanda ba nashi ba haramun ne ya aure ta da wannan ciki har ma ya sadu da ita.
Mm. Mm.
An gane ko? Ko na zina ne ko na mai akwai mai shi.
Wato. Mm.
Inda sun kai an kai saɓani shi shine kamar Malikiya sun ka tai akan cewa haramun ne mutum ya auri mace ko da kowane irin ciki, ko wani na mai mata ne ko kuma na zina ne, kuma haramun ne ta riƙa saduwa da ita. An gane?
Mm.
Sannan kuma su ko ainihin Malikiya da ainihin Hanabila sun ce akan duk haramcin wannan. Amma ka duba mazhaba ta abin nan da zamhurin malamai sun ta akan hakan, amma in ka duba a mazhaba ta Abu Hanifa da Shafi'iyya sun ce akan cewa ya halitta mutum Ya aure mace da ciki, ka gane, ciki na zina, in nashi ne, in shi ya yi shi, in ji wa mazhaba ta Shafi'iyya da kuma Hanafiyya.
Shafi'iyya. Mm. Mm. In shi ya yi shi. Mm. Khalifa. Mm.
Ana fahimta da niyyar ruha mata asiri.
Mm.
An gane, don nan akwai bayani mai tsawo sosai akan wannan matsala.
Su yi ta bayani sosai.
An gane ko?
Mm.
Sun ta akan cewa tun da ainihin abun annabi cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wala yasqi, an gane, wala yasqi ma'ahu wala da gairihi ko wala yasqi garsa gairihi.
Mm.
Sun ce to ai wanga dashen shi ne.
Gare. Da shan shi ne, eh.
Suka ce ai wannan shuka abun nan yaron, yawwa, bi ma'ana maniyyin shi ne aka halicci yaron da shi, kenan shuka shi ce, to nan zai shayar da ita ne, ba kamar mutum ya auri mace da ciki na wani mutum ko kuma cikin wani na zina ba.
Ba ta wani ce ba tashi.
Ana fahimta ko? To wannan ba shi ba ne bagiran mu, saboda nan akwai magana mai faɗi sosai da sosai. A taƙaice malam Salu, wannan matar taku har yanzu ba ta halitta ga mijin nata da masaki uku ashe da ciki, hatta aure wani miji abun ya bayyana, ya zo ya kwanta da ita, ya yi sunna da ita, sai ka ashe da ciki, ta cinye sadaki, lahar sadaku, ko da yaudarar shi ta yi, an gane ko, ko ya kai ƙararta a kotu, shari'a ta ba shi, don wancan ƙara ne ya annabi sallallahu alaihi yari nan da na aura budurwa a shi tana ciki, annabi ce lahar sadaku bi mastahalalta min farjiha, ta cinye sadaki saboda ka sadu da ita.
Mm. Mm. Na.
Haka kenan shi ita ma wannan koda ta yaudare shi ne, ta cinye sadakin, sannan aure babu, sannan kuma in ta haifu har yanzu ba ta halitta ga wancan mijin da aure kare, sai hatta tanki har yanzu zaujan ghairahu, shi ma wa hatta ya zuqa usailataha wa tazuqa usailatahu.
Mm.
Wannan shine a kiyaye, Allah ya samu gani, wallahu ta'ala a'lam.
Insha Allah.
Na'am.